Yake cewa su da sahabbai da salaf suna kashe kansu dan su sunna, mu kuma yau muna barin sunna dan sunna ce. Kun fahimci magana? Muna barin sunna dan me? Dan sunna ce. Malami ne zai kawo muku littafi ya karanta muku hadisi, sai ka ce malam wannan hadisin fa, zai ce sunna ce, in kaga dama ka, in kaga dama me ka bari. Idan aka ce wani me yasa baka yi, sai ka ce ai sunna ce. Ka duba ga bala'i. Su kuma lokacin sahabbai da tabi'a da sauransu suna kashe kansu akan me? Akan su yi sunna. Mu kuma yau muna barin sunna da sunan sunna ce. Wannan bala'i na cikin sharrin mazhabobi kenan fa. An tambayi Abdullahi bin Umar ya fallan alwala da sunno, ya ce a wajen sallah sun ya ce a mu dai mun ga manzon Allah ya yi sallah mun da yake shi kenan. Su malaman da suka kawo nan fallan da sauransu, Allahu a'lam, malamai da suka kawo da niyya mai kyau, wanda mutumin da addini ba shi da ilimin addini ana so a tsaftace mishi, a tace mishi wanda zai amfani da ita ya tsira, sai aka kawo masa wannan. To amma yau ta zama wai malami ne zai dinga dogara da mai da sunna da mustahabi, sai tsabage lallacewa. Sunna da mustahabi da aka yi fa an kawo sai da me gama garin jama'a wanda ba ruwan shi da me ilimin addini, shi dai kawai zai tambaya mai hukuncin ka za a gaya masa, muƙallidi, sai da shi aka kawo wannan. Amma za ka iya karanta, za ka iya fassara, za ka iya tantancewa, ba ma ka ji malam ya cewa ai mustahabbi ce. To maganar wancan malamin kenan. Su sun yi juhud su yi sunna, mu kuma mun bar sunna sai da sunna ce. Hatta kai wani ɗalibi a Misra muke tattauna shi gemu, sai ce ai sunna ce. Kaga har an kasa sunnan ma, an kasa me bambance sunnan wata iri. To ai aure ma sunna ne, uban me yasa ba a bari? Mai ƙarfi ce? Eh? San zuciya malam da munafunci a cikin zuciyar jama'a. In zo ka ce asuwaki, jisatu istira, sa hannu a ƙirji, sai ce me? To ai sunna ce. Malamin ce magana mai kyau. Sunna ce watan ba zai yi ba. Amma da aka zo aure mai aka ce? Aure ma ai mustahabi ce, wata ma kai sunna ba. Amma ita ce me? Rukunin arkan ake cewa ko? Ita ce ta farko. To ku ji shi su sahabbai asalin Ahlus sunna ba sa barin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi rayuwar ba zai albarka ba sai min rayuwa irin nasu. Dole. Kawai ba ruwanka, ka karanta hadisi kawai aiki da shi, ba abin da ya shafe ka. Wanda ya ce sunna, ba abin da ya haɗa ka da shi. Kai dai kawai ga kana me? Kana dogewa akan sunna. To sai Allah ya ma rayuwanka albarka kamar yadda ya ma Abubakar albarka. Amma yau muna barin sunna sai da sunna ce. Yace inni akhsha in taraktu shay'an min amrihi an azigha. Yake cewa ina tsoro wallahi idan na bar wani sunna, ya tantance mustahabi da wannan. Malam mazhabin sun bata addini ba. Sun mugurguza addini malam. An kuma addini da ra'ayin fulan, mazhabu fulan fulan. Cewa yana tsoro idan ya bar wata sunnan manzon Allah, dala ciki an gaya mana wace ce musahaba ce ko muta'akkida ce ko mece ce. Yace idan na bar sunna, na bar wani abu da manzon Allah, ina tsoro kan me? Kan in bace, kan zuciyata ta karkace. Haka abin yake. A duk lokacin da mutum yake wasa da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake watsi da hadisan manzon Allah da sunan wai sunna ce ko da sunan mazhaba ce, to sai Allah ya karkatar da zuciyanka, ba inda aka zama mutumin kirki. Wa salla Umar radiyallahu anhu bi Dhi Khulaifa rak'atayn fa qala. Sayyidina Umar sai me yayi sallah a Dhi Khulaifa raka'a biyu, sai ke cewa asna'u kama ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasna'u. Yace zan yi ne kamar inda manzo Allah yake. Kaji babban ahlus sunna, ba dan izala ba ne, babban ahlus sunna. Shi dan izala in ya sunna zai ce yayi ne ya ga inda me gumi yayi ko yayi ya ga inda me Yahaya Jingir yayi, ko yayi ne ya ga me inda wani malamin sa yayi. Ba haka ba ne? Ba an taɓa wannan rikicin ba na sa hannu qabdu da wace ce qabdu da ɗayan a sake wanda suke yi sadalu. Wani babban malami, ba zan faɗa sunansa ba, yake cewa shi dai tun da yake sallah a gaban a bayan gumi haka ya gumi yana sake hannu. Da Allah duba, ita ce izalan ai. To gumi manzon Allah ne. Sahabbai haka suke yi. Duk abin da manzon Allah ya kawai addini ne malam, ka sa wannan a rayuwarka ka huta. Duk abin da manzon Allah ya kawai ba ruwanka, kaga je ana maka wani katin banza da wufi, wata sunna mustahabi wace ce, duk fita batun wayannan su suka lalata addinin yau. Kaga ji mutum ya bar sunna sai ce an ce mustahabi ce.
Abin nan akwai takeici. Walamma adinat Quraish li Usman radiyallahu anhu fi tawafi bil baiti hina wajahu an-nabi sallallahu alaihi wa sallam fi qadiyatin aba. Sayyidina Usman fa ya tafi garin Makka a cikin mai sulhu Hudaybiya. Suka ce to kai tunda ka shigo kuma kai mai kuɗi ne, dan Usman mai kuɗi ne. Dan lokacin aka ce wa Umar ya je, Umar ya ce a tura wanda ya fi ni hannu, wanda ya fi ni a matsayi a cikin su. Usman mai kuɗi ne, in ba shi ya biya kuɗin ragon sunanka ba to ka sha shan ruwan gidansa. To kaga dole me ka bi a hankula. Suna gani sai suka ce marhaban, suka ce je dawafi, ya ce wallahi ba zai yi ba sai manzon Allah yi. Ka ji masa abin ba. Ba zai ba sai me? Sai manzon Allah yi. Ina lokacin da aka tafi a wannan sulhu Hudaybiyah ne aiko? Da suka je sai manzon Allah ya ce to kowa ya aski ya me ya yanka hadiyansa, sai suka ki. Ya shiga wajen Ummu Salma, Allah ya kara mata yadda, ta ce ah ka je kai in kai za su yi. Manzon Allah yana sai kowa me ya aikata malam. Da Allah an ce musahabi ko wace ce a ina ka samu wannan abu? Shi yasa an za ku kwantar da yara islamiyya hadisai ka karantar shi da aiki. Kakka je ka zo karantar da yaro Allah ka ce to an samu saɓani. Ka Allah ta yaro kenan har abada. Ya samu saɓani ina? Ka taso da yaro kawai ga inda manzon Allah ya shi kenan. In yayi asara ne? Asara yi? Ai barin shi ne asara. Ita yin sunna in kai ta ba asara kai ba, in ka bata ba wallahi kayi asara kuma za ka yi nadama a lahira. Kai sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kakkai da wannan su rude ka. Wa qala ma kuntu li af'ala hatta yatufa bihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa Allah shi ba zai ba sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Wa qala Ali radiyallahu anhu, Sayyidina Ali Allah ya kara masa da yake cewa lam akun adawu sunnata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li qawli ahadin minan nas. Ma kaji aqidan mu, aqidan mu ne ta Sayyidina Ali ne, amma ba yin shi'a ba ne. Eh, aqidan mu ne na Sayyidina Ali ne. Yake cewa wallahi ba zai bar sunnan manzon Allah akan maganar me wani ba kowane ne. Ka je kan ta wancan littafin ta'ammulu nusus shar'iyya kuma nusus shar'iyya, ka je kan ta ba to shafi 75 ba. Ka je ga inda malami ya kawo abin da muke yi yau. Hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya inganta, sai a ce maka ga wani malami ya ce kaza. Kana cewa fa yanzu ɗalibi ga aqida mai kyau, ga hadisi, ga sunna, ga kara, sai ya ce to amma ka san ka je ka duba littafi, me ya ce a littafi, kai ga yan mana sai na je. Ko ba hira kake da ɗalibi akan aqida, wasu ga ya ce maka je ka duba littafin da ake koyar tarbiyya talibul ilmi. Aqida muke tattauna da kai a nan, ga ya mun shi wancan da karanta ya ce aqidan ba daidai ba ne. Yanzu wannan karatun wai za a ce yanzu babu mai babu hikima, kana koran mutane. Wai abin da yake so in ce masa in ya zo in ce to kaga eh a nan amma ka samu wani malami ko magana da ya daidai da na manzon Allah ko za ka yi wannan ai kafirci ne. Ai a haɗu maganar manzon Allah ta haɗu na wani ka ɗauka na wani ka wani manzon Allah arni ne kai ba musulmi ba ne. Ba a san manzon Allah ba, shahadan ka bai cika ba. Shahadan ka bai cika ba, dole sai ka mai taslim, ka miƙa wuya ga Allah ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zama Allah ya ce manzon Allah ya ce wannan shine addini a hannunka. Ba hana ka zuwa ka je ga sharhin malamai ba da sauransu, sharhi za su yi. Kuma duk maganan wani a duniya ba a ɗaukanta magana sai ya dogara ta da me kitabu wa sunna. Ra'ayi ko na wane ne? Ko na Imam Malik ne in ya faɗa ra'ayi za mu ce to me hujjar Imam Malik? An mun sha faɗa mutane a kidan. To ma ba ma barin sunna akan mai shugaban ƙungiya baka isa ba wallahi ba a haife ka ba. Wallahi ba a haife ka ba. Wallahi in muka karanta sunna sai mun aiki da ita. Ta ma shugaban ƙungiya daɗi, ta ma Tinubu daɗi, kowa ba ta ba abin da ya haɗa mu da ku. Wallahi ba ku halce mu ba, ba ku da wuta ba ku da aljanna. Mu mai wuta mai aljanna muke jin tsoro kuma shi muke bautawa. To kaji aqida. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhu an-nazru ila rajulin min ahli sunnati yad'u ila sunnah wa yanha 'anil bid'ah wa tarki bid'ati afdalu min ibadati sana. Yake cewa ka zauna ko ka kalli malami da yake kira zuwa ga me? Zuwa ga sunna. Yanzu a Najeriya wani malami kira zuwa ga sunna wanda kowa ya mishi taslim. Ka san Najeriya akwai yan jarwa tali da yawa. Yanzu wani malami za a ci yin ijma'i a Najeriya malami mai katar sunna? Babu fa.
Wala dole kake da an ka ɗauko akwai ne ya mishi jarhi da ta'dili can, ya jarhata shi, ya ce da ifi ko waye ma. Babu. To mu ɗauka yanzu duk musallama. Misali mu ce shak ya haifan. Kaga ai suna ke kantarwa ko? Ko kai hasidin iza hasadin. To ma Ibn Abbas yake cewa an kala ya haifan na kwana ɗaya ya fi me sallan kwana nawa? Ya fi ibada na me na shekara, in ji waye? Ibn Abbas. Misali muka yi fa dai zai ɗari kaje su yanke su ce mu ma gashi muna faɗan fallan me shehunanmu, mun ce kallon fuska ya haifa ya fi me ya fi ibadar shekara ɗaya. To misali aka buga. Kun fahimta? Na'am, wannan shi ci gaba.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. ورعي عبد الله بن عمر يدبر ناقته في مكان نعم، يدير ناقته في مكان، فسئل فقال: لا أدري، إني رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فعله ففعلته.
يدير يدير يدير. نعم. Ya kawo mana maganan waye? Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu. Wa ru'iya Abdullahi bin Umar yudiru naqatahu fi makani. Wata ran ana tafiya za a je wani waje, ko sai ga mai Abdullahi bin Umar yana ta zagaye wajen, yana ta round about. Yana ta waye? Yana ta round about. Fasuila, sai aka tambaye shi, kai kan ina ka samu wannan? Yace la adri. Kaji. Dole taslimin nasu Rasulullahi sallallahu hadis Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya zama baka neman hikima. Yanzu bid'a ta zo ko? Wai mutum na kana sa masa aya ko sai ce to me hikima a cikin haka? Wa kake tambaya to? Kaji shi Abdullahi bin Umar bai ma tambayi me hikiman ciki ba, kawai yace me inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa'alahu fa fa'altu. Ni kawai na ga manzon Allah ya aikata, shi yasa na aikata. Shi yasa mu jissatu isa da muke yi, in ma ka ce ya tsufa ne, in ma ka ce wane ne, in ma ka ce ba shi lafiya ne, wannan kai can ta matse ma. Mu dai mun ji manzon Allah yayi, muna yi, shikenan kawai. To yana cikin nifaq da bid'a na zamani da yazo, sai ka ji ana tambayar me hikima ce. Ba ruwan mu da wani hikima mu. Mu kawai Allah ya ce, manzon Allah ya ce, shikenan an kare. Ko kallon hikima ba mai, ko binciken ma hikima ba bar ƙwallon mai fara yi. In ba ka ba ka sa me raunin imani suka zama komai ka dinga tambaya me, ka dinga tambayan hikima hikima, sai zama idan ba a sami hikima ba fa sai ka dinga jin abin ba ka ji daɗin yi ba. To kuma ku duba wanda zai nuna muku cewa lalle Usman dan Fodiyo ba dan Shi'a bane. Ku duba duk abin da ya kawo a baya, duk abin da ya so zai ce me radiyallahu anhu, kaga Zakzaky sai ya canja tafiya.
La'anatullahi alaihi.
La'anatullahi alaihi. Kun fahimta? Canje wai sunan shi? Zakzaky sai ya canja tafiya, domin Zakzaky ya ce Abubakar sai ya ce me? La'anatullahi alaihi. To akwai wani malami.